A labarai ne da ɗumi-ɗumi muka ga ya kamata mu kawo muku irin tarka-tarkar da ake samu tsakanin wato Nijar ɗin da kuma Faransa. Wato gwamnatin mulkin soja ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin sojojin shugaba ƙasa wato Darme Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa a shirye take ta miƙa duk wani ɓangare na sinadarin uranium da aka haƙo kafin ƙasar ta karɓe ikon sarrafa manyan ma'adananta. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da takaddama tsakanin Nijar ɗin da Faransa tun bayan juyin mulki na shekara 2023 wanda ya jawo daƙile diflomasiya a tsakanin ƙasashen guda biyu. Majiyoyi da yawa sun ce tayin wato uranium ya shafi wanda aka haƙo tun kafin gwamnatin ta ƙwace ikon ma'adanai daga kamfanin Faransa mai suna wato Orano, wanda ke da hannu da kuma jari a ma'adanan Somir. Sai dai gwamnatin Nijar ta jaddada cewa duk wani uranium da aka haƙo bayan ƙwace iko daga ma'adanai zai kasance mallakin Nijar ne, kuma 'yan cikin Nijar ne suke da yin wannan magana. Bayan juyin mulkin, Nijar ta buƙaci sojojin Faransa su fice daga ƙasar, lamarin da ya ƙara dagula alaƙar tsakanin ƙasashen biyu. Daga bisani gwamnatin Nijar ta sanar da matakin ƙwace ikon sarrafa ma'adanin wato uranium domin tabbatar da cikakken ikon mallakar wato albarkatun ƙasa. Faransa dai na dogaro ne sosai da uranium ɗin wajen samar da wutar lantarki ta hanyar makamashin nukiliya, abin da ya sa lamarin ke da muhimmanci ga ɓangarorin guda biyu. A nan akwai tambayoyi guda biyu. Masu sharhi na ganin cewa batun yanzu shine ko Faransa za ta amince da wannan tayin da Nijar ta yi mata domin farfaɗo da alaƙar tattalin arziki da ke tsakanin ƙasashen biyu, ko kuwa rikici ne zai ci gaba. Har yanzu babu wata sanarwa kai tsaye daga gwamnatin Faransa dangane da wannan sabon tayi. Za a ci gaba da bibiyar wannan batu domin jin matakin da ɓangarori biyu da za su ɗauka a nan gaba. Lallai Abdurrahman Tchiani ya yi ƙoƙarin wajen ganin da shi da kuma Faransar sun tsaya sun yi maganganun da za a kawo yarjejeniya akan wannan tarka-tarka da suke yi tun bayan sun kori wato Faransa daga Nijar ɗin. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muke bayarwa? Labari ne dai mai zafi wanda ya kamata kafin a baka labari ka saurara, kai ma ka ba wasu labari. Shi yasa kullum muke ce muku ku yi mana share, ku yi mana kuma like, saboda da zarar mun ɗora za ku samu. Lalle in kuma kana kishin Nijar za ka so wannan bidiyo shi ma ka yi mana like. Amma mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan dambartuwa da take tsakani Nijar ɗin da kuma tsohuwar uwargijiyarta Faransa? Rubuta mana a comment section, za mu zo mu karanta da zarar wannan bidiyon ya sauka. AMD TV Hausa tana kawo muku labarai cikin harshen Hausa.